Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin zamiyar harshe. Mutum ya zo yin magana wadda ya so ya yi, wadda ta fito daban, wadda ya ƙudurta ya yi daban, wadda in wadda ta fito ɗin za a ce lalle ya yi mugun kuskure. Ya zo yaban sarki ne ko wani babban mutum, sai ya ɗirka mashi zagi. Ya zo yaban wata mace ne, sai ya munana ta. Ya zo yaban wani mai kuɗi ne, ce na da kuɗi, sai ya ce talaka ne. Watan zamiya ta harshe. Ga abin da Shafi ne Annabi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 149, babu zai babi na watan babun harfi, watan harafin zera. Yake cewa duk wanda ya ga ya yi zamiyan harshe a cikin mafarkinsa, lallai zamiyan harshen da zai yi ɗin ba zamiyan harshe zai yi ba, duga digin shi ne za su zame ya faɗi. Watan wani lokacin idan kuma ya ga ya yi zamiya ne na ƙafafuwa, to zamiya ne zai yi na harshe, zai faɗi wata magana wadda ba ta dace ba. Wannan shi ƙa'ida ita ake cewa tafsiri bil akas ko tafsiri bil diddi. Wanda ya ga ya mutu zai daɗe a duniya. Wanda ya ga an ce ba zai taɓa mutuwa ba, mutuwa zai yi, amma shahada zai yi, kashe shi za a yi. Watan wanda ya ga mai yiwuwa ya rabkana ko ya yi mantuwa, mai yiwuwa neman ilimi zai yi. Misali ne ana kawo a nan wani jama'a, muna yi muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi. Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai.